Saboda haka ya ƴan uwa, wannan kenan. Malai ce intaha min sharhi tahawiyya, wannan ya kare a sharhi wato ainihin na tahawiyya da malam ya kawo. Sai ya ce wa mulakhasul furuqi bainal kufri wal akbar wal kufri al asghar. Abin da yake takaitacce na abin da za mu bambanta tsakanin babban kafirci da ƙaramin kafirci shine abu na farko, annal kufr al akbar, lalle babban kafirci, yukhriju sahibahu, yukhriju min al milla, yana cire mutum a musulunci, wa yuhbitu al a'mal, yana kafir, yana bata ayyuka gaba ɗaya. Wal kufra al asgar, ƙaramin kafirci, la yukhriju min al milla, baya cire mutum a musulunci, wala yuhbitu al a'mal, baya bata aiki, lakin yanqusuha bi hasabihi, yana rage girman aiki gwargwadon kafircin mutum. Wa yu'arridu sahiba halil wa'id, yana jefa mai yin sa zuwa ga azaba. Abu na gaba, annal kufra al akbar yukhallidu sahibahu fi nar, babban kafirci yana tabbatar da mai yin sa a wuta. Wal kufr al asgar idza dakhala sahibuhu an-nar, amma ƙaramin kafirci idan mai yin sa ya shiga wuta, fa innahu la yukhalladu fiha, ba dai dawama a ciki ba. Wa qad yatubu Allahu ala sahibihi, Allah na iya yafe wa mai ƙaramin kafirci, fala yudkhiluhu an-nara aslan, ya kasance Allah ba zai kai shi wuta ba gaba ɗaya, sai Allah ya yafe masa saboda wa rahmati wasi'at kullu shay. Anna al-kufr al-akbar yujibu al-adawa al-khalisa bayna sahibihi wa bayna al-mu'minin. Lallai babban kafirci yana tabbatar da adawa. Idan mutum babban kafiri ne, dole ka ji baka son sa. Al-khalisa, asalin kiyayya ta alwala wal bara, baina sahibihi wa bainal mu'minin, tsakanin mai yin wannan babban kafircin da mu'mini. Wala babu wani mu'mini da zaka samu, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah ya ayyuhalladhina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Haka suke. An gane? Saboda haka malai ce fala yajuzu lil mu'minina mahabbatuhu wa muwalatuhu. Mu'mini baya halatta ya so wancan kafirin, wa muwalatu, ya gwada masa ƙauna, walau kana aqraba qaribin, ko da makusancin makusancin sa ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Tauba: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasada wa masakin taruna ahabba ilaykum min Allahi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi. An gane? Sai cewa amma al-kufru al-asghar, amma ƙaramin kafirci, fa innahu la yamna'u al-muwalatu mutlaqan, baya hana nuna soyayya, baya hana ka nuna mutum soyayya mutlaqan a sake. Bal sahibuhu yuhibbu, me yin wanda yake ƙaramin kafirci yana iya yiwa a so shi har a masa nasiha, wa yuwala, yana iya yiwa a kaunace shi dan a ciro shi daga cikin wannan abun, bi qadri ma fihi min al-iman, gwargwadon abin da ya rage na imani a zuciyarsa. Wa yubghadu, akan kyamace shi, wa yu'ada, akan gwada masa adawa, bi qadri ma fihi min al-isyan, gwargwadon abin da yake kai na sabo. An gane wannan? Wannan kenan. Wannan shine ƙarshen wannan babi da malam yayi akan kafirci. Allah madaukakin sarki ya raba mu da sharrin kafirci da dukkan nau'inta. Allah ya shiga tsakanin wato ainihin muminai na ƙwarai da kuma kafirai. Akwai tambayoyi kuma gashi na ga lokaci ya ja. Tambaya biyu ko za mu iya amsa na takarda? Na'am malam, alaikum salam. Na'am. Suna yi wa malamai da yawa. Na'am.
Wani abin da zai baka mamaki da Da malamai suke da kima.
Na'am. Da malamai suke da kima.
A idan 'yan siyasa.
A idan 'yan siyasa.
'Yan siyasa gida gida suke musu da daddare.
Da daddare suke bin su gida gida.
Suke neman tabarruki da addu'a.
Na addu'a a wajensu.
Amma yau an wayi gari za su tara su a wanda ne.
A hall ɗaya za su tara su.
Limaman Juma'a ne a tara su a wanda ana
Tare da 'yan wiwi. Wani taron ma haɗa 'yan wiwi ake haɗawa.
Ana ma sallah malamai ba.
Na'am.
Ana ɗaukar hotunan su.
Na'am.
Ana yaɗa wa duniya ga malaman mu da suke jan sallah, ga su nan mun tara su a Ɗaura musu shinkafa da alala.
Ga sunan mun tara su a hall ɗaya. Da taliya, da taliya ya ji mai.
Ɗaukar su.
Na'am.
Ana sa duniya. To kaga wannan kwakwaro ne wanda yake
Ya kamata malaman su ankare. Ai shi yasa yana ɗaya daga cikin mutuncin malami shine ya kasance baya bibiyan kofofin 'yan siyasa idan ba nasiha zai kai shi ba. Malami na iya zuwa ƙofar ɗan siyasa amma nasiha ya kai shi da gaya masa gaskiya ko koken al'umma. Malaman Allah suna yin haka. Amma saɓanin nan, kamar yadda Imamul Ajuri ya faɗa cikin Akhlaqul Ulama, ya ce malamin Allah baya bibiyan irin wayannan abubuwan. Kai yanzu ƙofar rago da ake wa da yawa daga cikin wasu, kamar yadda yake faɗa cewa akan tara malaman ne a waje guda, sai a tara su, a sa a dafa musu taliya, sai a sa mene CCC kyamara tana mene Tana ɗaukar su.
Iya, ko ido da ido suke ɗaukar su.
Ko ga 'yan midiya nan, sai a zo a tara limaman gari, sai a yi taliya. Yawa, ko da ɗan kaza haka. In an gama kuma sai a bi ku da 100,000. Abin da yake bani mamaki shine a cikin malaman kana iya samun wanda ya fi ƙarfin wannan 100,000. Ni na kasa gane me wai dan me yasa wannan irin wannan kuɗin wai sai mutum ya karɓa ya ci ne ka. Wani fa ya fi ƙarfin kuɗin, amma saboda mutuwar zuciya sai ya karɓa tukunna. Kuɗi ne, wani ma 50,000 ne. Kai kanka kana iya kyautan 50,000 nan a cikin familin ku, amma kuma ka je karɓar na wani. Kuma a zo in an ji ne an ba da maltina, an zo an ɗauke ku kuna cin taliya da sauransu, shikenan. Wala wannan kaskanci ne. Kuma ma abin da muke kira shine malamai su gyara wannan abu, saboda kaskanci, kaskanci da ka gan shi, manzo Allah ya faɗa hadisi a cikin Sahih Jami, ya ce sharaful mu'mini salatuhu billahi, ɗaukakan mumini shine sallarsa cikin dare, wa izzuhu, jiji da kan mumini shine alistikfafu amma fi aidin nas, ya kame daga abun hannun mutane. Ya zama mumini bai da bukatan abun hannunka. So wannan shine abubuwan da ya kamata, lalle ya kamata malaman mu su yi ƙoƙari su gyara. Allah ya ba su ikon gyarawa.